إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka wanda yake a ƙauyen Abuja ko Dutsen Alhaji ko ya sunan gurin. To a wannan yammaci na ranar Talata, nawa ne watan Bature na Musulunci ba? 15 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan wuri mai albarka tare da manyan malamai da kuma 'yan midiya da sauran 'yan uwa don taron wa'azi da nasiha a munasaba ta ƙarin aure da wannan bawan Allah limamin Turnuku ya samu ya ɗan abin nan da sauransu. To da haka muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah ya sa yana daga cikin manyan mutane. Don duk lokacin da ga mutum ya yi mata ɗaya, ya yi ta biyu, to wannan yana nuna cewa wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne. Wani bawan Allah, Ibn Ata'illah, yake cewa idan muka ga mutum ko yana da matsayi ko yana da shekaru ko yana da ilimi, amma dai baya koyi da halin manya wajen aure. Masu fassara magana suka ce manya a nan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To inda baya koyi da irin su wajen aure, ma'ana yana yin mata da yawa, to wannan za mu ci gaba da ƙirga shi a matsayin ƙaramin yaro. Kaga malam ya wuce wannan matsayin a halin yanzu. Kamar yadda muka sani, aure abu ne da yake da kima da daraja. Iya daga cikin abin da zai nuna ma a aikace ka gane aure kima ne da daraja shine ya kalli cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kawo shi wannan duniyar ne ta hanyar aure. Wannan kaɗai ya nuna ma cewa aure kimarsa ba ta da iyaka. Domin da akwai wata hanya da ɗan adam ya kamata ya zo wacce ita ce hanyar da tafi kowace irin hanya, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai zo ta wannan hanyar. Amma muna karantawa a tarihi cewa sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Aminatu sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan yana ma aure na da kima, yana daraja. Kuma dama Allah ya ce walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mun aika manzanni da yawa kafin kai ya ma'aikin Allah. Wannan manzannin mun sanya musu matan aure da zurriya. Kaga annabi manzo iya da mata, yana da zurriya. Kaga wannan sai ne cewa ashe wannan auren kima ne da shi, daraja ne da shi. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, manzala sallallahu ya ce thalathun haqqun 'ala Allahi aunuhum. Mutane uku haƙƙi ne akan Allah, ma'ana Allah ya ɗora kansa haƙƙi sai ya taimake su a cikin rayuwarsu. Mutum na farko shine al-mujahidu fi sabilillah, ma'ana mutumin da yake zuwa jihadi a hanyar Allah. Mutum na biyu shine al-mukatab, bawa ne shi amma mai gidansa ya ɗora mai fansa cewa kawo 500,000 ka zama ɗa, kawo miliyan 1 ka zama ɗa, kawo 300,000 ka zama ɗa. To shi ma wannan sai Allah ya taimake shi ya samu wannan kuɗin ya biya. Na ƙarshen su shine annakihu alladhi yuridu afaf, wanda ya aure dan ya kame. Kaga wannan aure yana da kima. Kuma mu kalli hadisin Anas dan Malik da ke cikin Bukhari da Muslim. Ai wasu sahabbai sun je sun tambayi ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga a da ga musu yadda yake ibada, sai suka ga ai wannan ibada ta yi kaɗan, amma ai shi an ɗan gatan Allah ne, bai da matsala. Ɗaya daga cikin su ya zo ya ce shi kullum azumi zai ringa yi. Ɗaya ya zo ya ce shi ba zai aure ba saboda mace za ta hana shi me? Za ta hana shi ganawa da Ubangiji da ibada. Wannan kuma ya ce kullum da daddare sallah zai ringa yi. Manzala sai salama yana zuwa ya ce ku ne kuka je gida kuka ce kaza, kuka ce kaza, kuka ce kaza. Sai ya ce ana akshakum lillahi wa atkakum, ni na fi ku ganin girman Allah Na fi ku jin tsoron Allah. Lakinni asumu wa aftiru wa usalli wa anamu wa atazawwaju nisa, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Cewa a duk wanda ke kyamar sunnata bai tare da ni. Manzala ce ni ina yin azumi wata rana, wata rana in ci abinci, wani daren ina yin sallah, wani daren wani in yi bacci, sannan kuma ina auren mata. Manzala ce ba ce ina auren mace ba, ce ina auren mata. Kuma ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni. Abinda za mu fito da shi daga cikin wannan hadisin shine na farko dai wato muhimmancin da shi aure yake da shi. An gane ko? Na biyu ko muhimmancin da yin mata da yawa yake da shi. Dan ya ce wa atazawwajun nisa, ni ina auren mata, kuma sai haɗa abu biyun ne ce famar ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda yake kyamar sunnata to bai tare da ni. Kaga kenan abin da zai hana mutum yi auren mata sai dai mata da yawa sai dai larura, ko bai da kuɗi, ko bai da ƙarfin da zai je ya ajiye ta a wani guri, ko dai wata larura daga cikin, ko bai da lafiya. Amma ka tsaya wai kana jin tsoron matarka, wannan ba larura ba ne. Kaga mutum garjejen ƙato amma tsoron matar sai ke jo ba zai iya ƙara aure ba. Kaga wannan abun kunya ne. In dai da hali dole ne a ƙara. Muna gane ha? Na daga cikin abin da zai nuna ma aure na da kima da daraja. Allah da kansa ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yanzu wannan ayar sai ga mutum ya haddace, kila ya je ma musabaka an ja mai ita ya kawo ta daidai da daidai, amma ko ba zai aiki da ita rayuwarsa sai ka kullun da mata ɗaya ke yawo. Wa min ayati, yana daga cikin ayoyi ababen lura da suke tabbatar da kaɗaitakar Ubangiji, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halitta muku matanku daga gare ku. Ma'ana asalin Hawa'u da haƙarƙarin Annabi Adam. Amma Allah ya ce ya wannan litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa ga wannan matan. Ita mace nutsuwa take ƙara ba. Isa za ga iyayenmu a da ba sa yadda su ba mutum limanci idan ba shi da aure, saboda rafkanuwa zai ringa yi. Da duk inda ga wani ya rafkanuwa to bai da aure, amma mai aure za gan shi a natse. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan Allah ya sa soyayya da tausayi a tsakanin miji da mata, irin tausayin da baya tsakanin kowa da kowa sai dai tsakanin ɗa da uba, irin wannan tausayi. Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kai bari in gaya mu gaskiya, yadda za gane muhimmancin aure, komai hatta na duniya in ka duba ko menene za ga cewa mace namiji Allah yake halitta. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Yanzu idan ka ce takalmi, menene matar takalmi? Hula. Idan ka ce wando, matarsa shine riga. Muna gane ha? To da haka abu za ka ringa bin abubuwa, idan ka ce kaza ka ce kaza, in ka ce kaza, in ka ce taɓarya sai ka ce turmi, turmi miji, taɓarya mace. In ka ce rijiya ka ce guga. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Da haka wannan yana mace ba yadda za ka zo ka zauna kai kaɗai a duniya, ba mata ba komai, kawai sai dai ka ringa rayuwa irin rayuwar jemage. To wannan ba daidai ba ne. To mu sani dukkan falalar da aure yake da shi. Wata rana wato Abdullahi dan Abbas ya gamu da Sa'id ibn Jubair, kamar yadda yake a cikin Bukhari. Da ya ganshe ce ko ka ƙara aure ne, ka yi aure ne? Tunda ya san da yana da aure, ko ka ƙara aure? Ya ce a'a. Sai ya ce maka je kai aure, fa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisaa. Ka je kai aure ka ƙara, domin wanda ya fi kowa alkhairi a cikin wannan al'umma shine wanda ya fita yawan mata. Wasu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi dan ya fi kowa yawan mata. To tunda ya fi kowa yawan mata, to kai kuma sai kai koyi da shi, dan Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wasu daga cikin malamai suka ce a abin da ake nufi mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya, mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata huɗu ya fi mai mata uku. Muna gane ha? Sannan kuma likitoci sun tabbatar da cewa aksarin maza da zaka ji an ce wannan bai da lafiya, kaga ana yawan sai da maganin maza, to abin da yake jawo wannan rashin lafiyar shine wato zama da mata ɗaya.
Idan mutum yana da mata ɗaya, ka tambayi masu mata ɗaya, mai mata ɗaya sai wata ɗaya, wata biyu, wani wata uku bai tara da iyalinsa ba. To kaga matarsa ɗaya ce haka ne. Ya ce haka ne. Haka ne ko? Mai mata ɗaya sai ya wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Kai ni na ga kes ɗin da matar da ta kawo ƙaran mijin, ta ce mijin yakan yi wata 6 bai kula ta ba. Saboda in kuka ci gaba da zama shekara ɗaya, shekara biyu, kuka wasa sai kun zama muharraman juna. Ka ga yadda za ka ga kanwarka bata burge ka ba, matar ka mata dawo bata burge ka, ga an samu damuwa. Shi yasa wani bawan Allah, ni wani bawan Allah ya taɓa ce mun bai da lafiya, nace lafiya ka kalau. Ya ce ta zai gane lafiyarsa kalau? Nace ƙara aure. Bawan Allah ne ya je ƙara aure, bayan kamar wata ɗaya dawo ya ce to kai bayan malanta kuma likita ne. Saboda ya ga ya samu magani kawai ba wani matsala. Amma kana da mata biyu ko mata uku, ba za ka yi sati a ce a cikin satin nan baka tara da iyalinka so uku so huɗu ba, kai wani ma gaba ɗaya satin sai ka tara. Saboda kullum za ka ringa jin kana samun ƙarfi, kana samun nishaɗi, kana samun abubuwan da ya kamata. Domin in can ɗakin an burge ka da kaza, to nan ɗakin ba kaza, amma akwai can ɗakin akwai. In can ɗakin da nan duk ba samu ba, to kana zuwa can ɗakin zaka samu wani abu. Shi yasa kullum kana cikin himma, kana cikin abin nan da sauransu. Shi yasa da zaka zaga ka ga masu zuwa su sai maganin maza, da yawan su mata ɗaya gare su. Za ga su ne suke inda suka game wani kura, malam ya za a yi minti 40. Shi minti 40 yake ni bai. So Allah ta'ala shi da mu. To wannan falala da aure yake da shi, wato shi aure in ka kalli wanda bai da aure, to yanzu tashin hankalinsa ya kusa zuwa, shine watan azumi. Yanzu kaga wannan bawan Allah duk da matarsa ɗaya zai zo ya samu abincin sahur, zai samu na buɗe baki lafiyayye, haka zai samu. Amma duk wanda yake gwauro a nan gurin, to da sahur da buɗe baki ya shiga tashin hankali. Shi gwauro akwai yin sahur da duk ran da ka ji ka je wata majalisa wani na ta ka ai na fi jin daɗin sahur da abincin da ba ɗumama ba, to gwauro ne, saboda ya saba. To ga azumi nan ya taho. Da haka matasa duk wanda ya samu dama ya yi aure, haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aqaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Cewa duk wanda ya samu ba'a, malamai suka ce ba'a, waɗansu suka ce shine ƙarfin jima'i, amma su malamai suka ƙara da cewa da sana'a ko hanyar samun kuɗin da zaka ɗauki nauyin matar dan ka zauna cikin kwanciyar hankali. To wannan auren da zaka yi, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Ai Allah ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Wannan rintsa idan da zaka ringa ga wannan ka kauda kanka, a'a, in kai auren shikenan. Me yasa manzo Allah sallama ya ce idan ka ga wata ta burge ka a waje, ka koma gida, abin da wannan wajen ta wajen take da shi matar kama tana da shi. Hala mun gane? Wannan zai fi sa ka rintsar tsizo, ka fi kiyaye al'aurarka. Manzo Allah ya ce wa man lam yastati, duk wanda bai samu damar yin aure ba, fa alaihi bisawmi, ana umartarsa da ya azumi, fa innahu lahu wija, wannan azumin zai zama masa garkuwa. Da haka a cikin nan gurin duk wanda ya san bashi da mata to ya ta azumi. Dama ga Sha'aban ya zo, manzo Allah watan da ya fi azumta shine watan Sha'aban, sai ka ta yi. Amma in kai aure shikenan baka da problem. Da yawa daga cikin mutane abin da suke jin tsoro shine wai in sun yi aure za su yi talauci. Duk wanda ka gan shi da mata ɗaya yana shan wahala, to ko bai da mata wahala zai sha. Ka duba wannan, ko bai da mata sai ya sha wuya. Balle Allah ya ce in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli. Idan wanda ya aure talaka ne, da sannu Allah zai ƙara masa a cikin zai wadata shi da falalarsa. Shi sa Sayyidina Abubakar aka rawaito yana cewa ku yi aure Allah ya cika muku alƙawarinsa, ma'ana ku yi aure sai Allah ya ba ku wadata. Kuma wannan practically za gan shi a cikin mutane. Duk wanda yake da aure a nan gurin zai gaya ma cewa lokacin da ya aure wadatarsa bata kai haka ba. Kafin ya aure wadatarsa bata kai haka ba, amma yana yin aure za ga yana dan matsa gaba, yana matsa gaba, yana matsa gaba. Za ga mutum bai da gida ya samu, bai da mota ya samu, bai da aiki ya samu, Bai yi kaza ba, yanzu dai yana da shi. Saboda me? Saboda ya yi aure. Allah ya yi alkawari in dai ka yi aure dan ka kame, to shi kuma Allah zai taimake ka. Allah zai taimake ka. Shi sa shi aure arziki ne. Sannan in za ka yi aure, ɗan uwa, ka auri matar take haihuwa. Wani zai ce, to in budurwa ce, ya za a gane tana haihuwa? In ma bazawara ce, ta je ta auri wani ba ta haihu ba, ya za a gane tana haihuwa ko ba ta haihuwa? Shi sa wani sahabi, iya nan cikin littafin Irwa'ul Ghalil, ya zo ya samu Annabi sallama ya ce, zan auri wata mata amma ba ta haihuwa. Manzala ya ce a'a. Ya ƙara koma ya ce, zan auri wata mata bayan wani lokaci, zan auri wannan matar amma ba ta haihuwa. Manzo Allah ya ce a'a. Da ya koma na uku sai ya ce, tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawmal qiyama. Wannan hadisin Albani inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Manzo Allah ya ce, ko auri mata masu son ku, masu haihuwa. Kaga wannan yana cewa in dai mace ba ta son ka, ka aure ta. Haramun ne auren matar da ba ta son ka. Sannan ka auri macen kuma da take haihuwa, ya ce dan zan yi alfahari da yawan ku a ranar alkiyama. To shi yasa duk wanda bai aure ba, yanzu kaga Malam Albayan mai yiwuwa yana da da, malam mai yiwuwa yana da da, ni mai yiwuwa ina da da, duk wa'annan malaman mai yiwuwa suna da da. To idan ka rasu, hadisin Muslim ko hadisin Abu Huraira, in dan adam ya rasu, in qata amaluhu illa min thalath, ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai guda uku. Sadakatin jariya, ko dai wata sadaka mai gudana da kina, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka gina kaza, ɗaya kenan. Aw ilmin yuntafa'u bi, ko ka koyar da wani ilimi da ake amfanuwa da shi. Aw waladin salihin yad'u la, ko kuma ɗa na ƙware da kake mai da zai ringa ma addu'a. Shi sa inganta hadisin Aisha cewa in dai mutum yana da ɗa, to duk ibada da ɗan zai yi sai an bashi wannan ladan. Dogaro da ayar wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al awfa. Manzala ya ce ɗansa ma iya daga cikin kasbinsa, da haka in ɗanka yi abin nagarta sai an baka lada. To amma in ba aure ya za a yi? In ba aure ya za a yi? Da haka wanda yake da uzurin ba zai aure ba shine wanda yake da mai yake da lurura ta wani dalili da zai hana shi yin aure. Shi sa za ku ga a cikin malaman musulunci akwai wanda sun mutu ba su yi aure ba. Har Abu Ghudda ya rubuta wani littafi, al ulama'ul uzzab alladhina atharu al ilma ala zawaj. Malamai ne gwagwara wanda suka fifita ilimi akan aure, saboda suna ganin gwagwarmayar su ta ilimi ba za ta bar su, gwagwarmayar su ta ilimi ba za ta bar su su yi ba, ba ta bar su su yi aure ba, su kula da haƙƙinsa, sai suka daina, suka gi. Kuma dama Allah ya ce, wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyakum Allahu min fadli. Ku kame kada ku zina. Duk wanda bai da wadata ko yanayin da zai aure, kame kada ya zina sai Allah ya wadata shi. To waɗannan malamai su wajen 36 ko da bakwai haka Abu Ghudda ya tsara su a cikin wannan littafin. Abin da zai baka mamaki, har da Ibnu Jarir tabari, sayyidul mufassirin, shekararsa 100 a duniya amma bai taɓa aure ba. Akwai Az-Zamakhshari mai littafin al-Kashshaf, akwai Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, akwai al-Imam An-Nawawi, duk waɗannan ba su aure ba. Kai akwai Karima bintu Ahmad Almarwaziya, ita ma wannan ba ta aure ba, shekara ta 100 a duniya. Malama ce ta addinin musulunci, ta karantar da Sahihul Bukhari ba iyaka. Bal ma aka ce nuskat da ke hannunta ta fi sauran nuskat ɗin wato inganci. To amma nan ba ta Karima bintu Ahmad Almarwaziya ba ta aure ba. To inda larurar darsa ba za a yi aure ba, ba laifi ba ne. Haka ƙarin aure inda larura ko da dalili. Ba wai duk mutumin da ya zo na da mata ɗaya ba ne wai baya sanya mata da yawa. A'a, yanayi ne, wadata ce. Shi aure na biyu, na farko shine ake suicide. An gane? Aure na farko shine zaka je ka yi shi, kaga ka balaga, kullum kana tashi daga bacci ka ganka bayar da kake. Daga ce to wannan gwanda a samu magani. To sai ka nemo a ci gaba da bugawa haka. A ci na safe ana tunanin na rana, a ci na rana ana tunanin na dare. Amma ta biyu wadata ce. A tsarin Bahaushe ne kawai mata ta biyu kawai gasa ne. Shi wannan dan wasa da dariyar da ake a zuwa majalisa ana aini mata na kaza, wannan yana matarsa kaza, to ana ake ziga shi. Bai da ko sisi sai je ɗebo mata ya ajiye a gida. Ita ko mace, bari in gaya ma, kama sani kafin ma kai aure, duk mai aure ya sani, in dai ana so a ga matarka bata canja daga yanayin da ka ɗauko ta ba, ko kuma ta canja ta fi yanayin da ka ɗauko ta, shine kawai ka kashe mata kuɗi. Kawai mata kuɗi suke ci.
In dai ana so a ganta irin yanayinta na da, ko kuma ta wuce yanayin da, ta zama fresh, ta zama yar gayu, ana cewa wannan ta yi sa'a aure, to wallahi sai ta ci kuɗi. Inda ka san in kana da mota ta ringa ci ma kuɗi, to ya kamata kamar dole sai ta ringa ci ma kuɗi kullum. Dole ne wannan. Ka san dai ba za ka zauna da mace ba ka ba ta kifi tana ci ba, ba ka ba ta kaza tana ci ba, ba ka ba ta lafiyan abinci ba, ba ka ɗaukar ta kai ta supermarket ba ka wannan. Wata rana taɓa yin wa'azi, na ce su mata, bari in gaya ma, iya daga cikin abin da zai sa matarka ta gane kana santa shine a aikace ka ringa nuna ka fi santa a kanka. Ta yaya? Yanzu idan ka je za ku je supermarket da matarka, za ku sai ice cream. Idan za a sai ice cream ɗin nan, uku ake siya in ba ku da yara. Ka ba ta ƙwaya ɗaya, tana ma hira da ɗan cokalin nan na 'yan gayu, za ga tana lashe shi. Kai kuma kawai ka zama wani gardi kana tuka mota. Kafin a zo gida ta shanye ƙwaya ɗaya. Kun zo gida kun shirya, kun yi wanka, kuna ɗan tattauna da gida, shine ka sha ɗaya ta sha ɗaya. To a nan za ta ce lalle wannan mijin ya fi so na akan kansa. Muna gane ha? Duk lokacin da aka ji mata 'yan boko sun ce wannan tight word ne. Tight word, ka san me tight word? Somebody that is stingy. Dan kankamo. Ana ba ta gane. Shi sa na ga mutum wani lissafa cewa wai in yi aure ai 1,000 da safe, 1,000 da rana, 2,000 da yamma. A wannan baka ba aure ka tashi ba. A ita mata rana ɗaya sai da ci ma 20,000, 50,000, 100,000. Rana ɗaya sai da ci ma, in dai mace ce mai sunan mace. Yawa, sai dai ta je ta auro Ahlus sunna raqamul awwal. Ana akwai matsala. Ka san wani da zafin kai kawai yake riƙe aure. Shi sa Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wannan lamul amri ne, li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, duk mawadaci ya ciyar daga wadatarsa. Amma wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuntata arzikinsa, falyunfiq mimma ataahu Allah, sai ya ciyar daga dan abin da aka bashi. Amma kana da wadata, matarka ba ta samu, akwai matsala. Manzala ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi kowa alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi kowa alkhairi ga iyalinsa. Ni na fi ku zama alkhairi ga iyalina. To kaga wannan haka ake yin aure. Sannan aure ana yin sa ne akan soyayya, ba rigima ba ne ko zafin kai. Amma da yawa daga cikin maza wasu dole sai sun tirsasa matarsu. Wallahi in kana kyautata mata, in ka ce mata karki tashi daga nan, ba za ta tashi ba. In ka sai dai dama can in fitinanniya ce, amma dai za ka kyautata mata gwargwadon ikonka. Shi sa tun farkon aure kar ka yadda kai ƙarya, abinda baka da shi kar ka ce kana da shi. Ke ni ne wane kaza ne ni, kana koyarwa a wata Zaid bin Thabit, albashinka 30,000, kai bayani. Ki ce ni inda nake gana Ustaz ne, in tilawa kike nema akwai ta, in hadisi ne akwai shi, yasa ke gana sa hula ta baka ji hadisi irin wannan wutan nan mai haka. Ya ce amma kuɗi babu, dan albashi na a Zaid bin Sabit bai wuce 30,000 ba. Kaga daga nan ƙwallo ta dawo kan zahirin 30,000, haka haka za ta ringa kiyasta abincin da za ci. Amma wani zai je neman aure, mota aro, riga aro, wayar aro, komai na aro, ya je ya aure ta kuma ya kase mata komai. To da ka aure da soyayya ake yi. Kuma kar ka ɗauka kai limami ne na juma'a, kar ka ɗauka cewa kai malami ne a majalisinka. A'a, shi aure ana yin sa ne, dalilin yin aure shine idan Allah ya haramta ma wani abu sai ya halatta ma wani abu. Da Allah ya haramta mu samu kuɗi ta hanyar riba, sai ya halatta mana mu samu ta hanyar kasuwanci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga Allah ce kada mu nemi kuɗi ta riba, mu nemi ta kasuwanci. Shi sa Allah ce kada ku nemi jin daɗi ta hanyar zina, ku nema ta hanyar aure. Shi sa ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaka, ɗayan ku ya sadu da iyalinsa ma lada ne. Wani sahabi ya ce a ya ce ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr. Yanzu mutum zai je zai kewa sha'awarsa kuma a bashi lada.
Manzo Allah ya ce, ya kake gani in ya sa al'aurarsa a cikin haram, zai samu zunubi? Zai samu. To da yawa daga cikin ustazai ba iya soyayya ba. In ka je wannan tilawar taka da wannan haddathana haddathana ɗinka da wani fikihun ka, Asbagu ya ce, Ibn al-Qasim wa Ibn waye ya faɗa, duka ka ajiye su a gefe. Nan gurin guri ne da Allah ya halatta ma ka ji daɗin ka, ta ji daɗin ka, kai ka ji daɗin ta, ta ji daɗin ka. Yanayin shigowa gida na masoya ake yi. Eh, za a yi sallama, amma da soyayya za a shiga. Lala, mun gane? Za ka nemi suna mai kyau ka sa mata. Ba daidai ba ne sunanta Sadiya ya kira ta da Sadiya, sunanta Aisha ya kira ta Aisha, sunanta Binta ka ce mata Binta. A'a, wani suna za ka samu mai kyau, wani pet name, sunan soyayya, sai ka sa mata. Kar ka kai malami ne, ko malami ne kai, in ka sa mata sunan soyayya za ta ji daɗi. Ne yanzu kaga idan ka zo waya ta yanzu kana neman sunan matata, ko ka san sunan matata, ba ga nan bata ba, saboda waɗansu sunaye ne na soyayya kawai a ciki suna nan na sa, ba wanda zai gane, sai dai in ka san ni, ka san gidana. Amma ni ba wani ka je ka ga sunan matata a wayata, ba zai yiwu ba. Lala, mun gane? Suna za ka samu mai kyau ka gaya mata. Wannan sunan da Turanci ne ko da Larabci ne ko da Hausa ne? Wata rana na je wani supermarket, sai ga wani ya shigo da matarsa. Ni na ɗan tsaya ina duba wani abu zan ɗauka, ni kaɗai na zo. Ranar na jawo shi, na cewa ya ban ɗauko guda ɗaya mun ba ni ma. Kawai mutumin nan, yarinyar da za ta ɗauki wani abu, ita matar za ta ɗauki wani abu, sai ta ce mai, "Ƙauna, na ɗauki wannan." Wato sunan mijinta Ƙauna ma kawai. Da "Ƙauna, in ɗauki wannan." Wala ranar ni dai wannan gayan na mai murna. Eh, saboda na gano cewa yana da fahimta yadda ya kamata. Wata rana irin masu shirin Mata a Yau, mun taɓa samun saɓani da su akan gaida miji. Da ne bayanin cewa mace ya ta gayar, na kawo hujjoji na addini, sai wata yarinya a cikin ina duba comment sai ta ce, "To wannan me ma abin zafin kai? Ni ma ina gaida mijina kullum da safe." Amma ita ta ce, ta rubuta, ta ce ita ba irin gaisuwa Hausa take ba, ita take yi da kanta. An gane? Idan ta tashi, muna gane ha? Idan ta tashi sai ta ce da mijin nata, sai ta ce mai, "Masta, ya dai?" Mana kaga ta ce mai masta, shugaba, kuma sai ta mai wasa ta ce, "Ya dai?" Shi kuma sai ya ce, "Bajau." Muna gane ha? To da ka aure wallahi kima ce daraja. To bayan auren kuma in kana da shi, ka ƙaro da yawa, kai mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, to shi ma wannan kima ne. Shi sa da Qur'ani ya yadda da ƙarin aure, suna kiransa at-ta'addud, ma'ana daga al-i'dad ne, shi kuma ma'anarsa shine al-ihsa. To wannan a shari'a an yadda da shi. Shi sa Allah ce, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'." Da addinin Musulunci ya fara sai ce ku fara da biyu ko uku uku ko hurhudu. Amma fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. In kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, ku auri ƙwaya ɗaya ko abin da daman ku ta mallaka shine bayin ku. Dhalika adna alla ta'ulu, malamai suka fassara guda biyu. Wasu suka ce dhalika adna alla ta'ilu shine dhalika adna alla tajuru. Yin mata ɗaya zai sa ba za ku yi zalunci ko ku nuna wata bambanci ba. Wasu kuma suka ce dhalika adna alla ta'ulu, ma'anarsa dhalika adna alla ta'ilu, cewa ba za ku yi iyali da yawa ba. In ka zo da mata ɗaya a shekara 20 sai ga 'ya'yanka biyar, amma in kai guda uku, shekara 20 'ya'yanka 15. Kaga akwai burden, wannan burden inda responsibility kuma in ba kuɗi akwai matsala. Lala, mun gane? Idan mun kalli faɗin Allah ta'ala, "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima." To wannan ayar ita ma tana nuna at-ta'addud, ma'ana yin mata da yawa. Domin Allah ta yi, "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum." Ba za ku iya yin adalci a tsakanin matan ku ba ko da kun yi kwaɗayin haka. A tsakanin mata aka ce wannan, haka ana maganan mata da yawa. Amma wani adalci ne ba za ka iya kana da mata da yawa? Adalci ne guda biyu.
Ni shine a zuciya yake soyayya da sha'awa. In kana da mata biyu, yadda kake son wannan ba kake son wannan ba. In kana da mata biyu, yadda kake sha'awar wannan ba kake sha'awar wannan ba. Ka tambayi masu mata biyu ko uku. In ka zo wani ɗakin sai ga kamar sati kwana ɗayan nan ko biyu. Amma wani ɗakin kana zuwa sai kamar kayi awa 5. Saboda a ranka ka fi son ka je nan. A ranka ka fi son ka yi mu'amala da wannan. Wani za ga cewa yana samun wannan ne saboda an fi kyautata mai a can. Amma wani kuma tsabagen so ne yake sa kawai ya ji cewa ya fi son nan. Wannan duk yana faruwa. To wannan ya nuna cewa kaga lalle mata ana yin aure da yawa. Gaba ta biyu, falata milu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada ka karkata zuwa ga ɗaya dukkan karkata, sai ka bar ɗaya ka motar ratayayya buta, ita ba mai aure ba, ita ba mara aure ba. Sai aka ce ai ba yadda za a yi ka karkata in ita kaɗai ne. Yanzu a zo a ce mai mata ɗaya ka karkata zuwa ga wata? A'a. Za a ce kada ka karkata zuwa ga matarka, ba wanda zai faɗi wannan. Amma su kai biyu ko uku shine fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaka. Amma Allah ce wa in tuslihu wa tattaku, in dai kuka yi gyara kuma kuka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, fa inna Allah kana gafurar rahima, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai ne. Idan mun kalli hadisin Gailan ibn Salama, yake cewa shi Gailan ibn Salama al-Thaqafi ya musulunta yana da mata 12. Da ya musulunta yana da mata 12, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai ya umarce shi da ya saki nawa? Guda takwas, ya riƙe nawa? Guda huɗu. To wannan haka shi ma yana jawazu ta'addud a addinin musulunci. Ya mutu ya musulunta, sorry, yana da mata 10. Da ya musulunci yana da mata 10, sai aka ce su guda shida, sai ya je ya riƙe guda nawa? Guda huɗu. Al-Harith ibn Qais shi ma ya faɗa, ya ce aslamtu wa indi thamani niswa, wa indi thamanu niswa, na musulunta ina da mata takwas. فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم اختر منهن أربعا. Yace ya ma'aikin Allah, ni fa aure ne yanzu da na musulunta ina da mata wato guda takwas. Manzala sai salama sai ya ce masa to abin da zai yi, muna gane abin da zai shine ya saki guda huɗu ya riƙe guda huɗu. Da Allah wannan ba ya nuna mana cewa akwai ta'addudi a cikin addinin musulunci ba, kuma wannan ijma'i ne na malamai kamar yadda Mawardi ya faɗa da Ibn Hazm da yawa daga cikin malamai da Ibn Abdul Barri al-Maliki, duka wannan sun gagato ijma'i da irin su Ibn Hubaira da Ibn Rushd, duk sun rawaito an gagato ijma'i akan cewa lallai ta'addud abu ne mai kyau kuma shari'a ta yadda. Ta'addud shine yin mata da yawa. Nala muna gane ha? To amma in ka zo za ka yi mata da yawa, to kana buƙatar kulawa da abubuwa. Zan faɗi su a gurguje. Abu na farko al'adlu, shine adalci. Amma Allah ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. In kana jin tsoron ba za ka yi adalci ba, to ka tsaya da mata guda ɗaya. Wannan shi ya fi zama da ba za ka yi zalunci ba ko ba za ka tara iyali ba. Hatta waccan ayar ta walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, na yi bayanin adalcin da ba za a iya yi ba. Adalcin da ba za a iya yi ba adalci ne na soyayya da kuma sha'awa. Amma raba abu, a samu abu a raba, ko a raba kwana ko a waye, to wannan wato wannan dole ne ɗan adam ya yi daidai. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sananne, hadisi ne cikin Sunan Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar man kana lahu imra'atan, duk wanda ya kasance yana da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga wata, shi ita yake so, ita yake hidima, ita yake komai da komai. Kun sa akwai irin wannan mazan, Ɗaya ta zauna kamar bola a cikin gidan, ba ta da kima, ba ta daraja. To duk wanda ya wannan, manzala sai sama ya ce ja a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, zai zo ranar alkiyama barin jikinsa a shanye. Haka zai zo ranar alkiyama barin jiki a shanye. Allah ta'ala ya tsare mu. Kai ba wannan ba, mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Akra, a hadisin An-Nu'man ibn Bashir. ‘Ya'ya ne fa ya ba wani wata kyauta, bai ba sauran ba. Ya ce manzala ya shaida. Manzala sai salama da ya zo zai shaida, sai ya gaya mai yadda abin yake. Wannan ɗan na ba shi kyauta ne. Ya ce to kana da sauran wasu ‘ya'yan ne? Ya ce ina ‘ya'ya na 10 ne. Ya ce duk ka ba su irin abin da ka ba wannan? Ya ce a. Manzala ce ni ba na shaida akan zalunci. In dai kyauta ce zaka ba ‘ya'yanka, dole sai ka ba su gaba ɗaya. Da haka dukkan abin da ya kamata a raba, to lalle a raba. To abu na biyu bayan adalci, akwai alƙudratu ala nafaqa. Duk wanda zai ƙara aure, bayan ya san zai iya yin adalci, sai ya san cewa yadda zai sauke haƙƙin wannan na dukiya ka zai sauke haƙƙin wannan na dukiya. Shi sa in kana so ma ka ji daɗin aure, shine ka zama adalin. Duk namiji adali za ga matansa suna tsoron shi, amma in kana zalunci za su raina ka, tun ba sa iya ma magana ya sama magana. To addinin musulunci kaga ya ce wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Duk wanda bai da wadata ya kame. Amma ta farko ma fa kenan. In kana da baka da wadata ka kame sai Allah ya wadata ka, to balle kuma ta biyu. Da haka duk yadda abokanka za su zuga ka a zo wa'azi a tashi a dariya, in dai ka san baka da iko kakkai ka zo na da matarka guda ɗaya, dan maimakon lada za ka samu matsala. Lala muna gane ha? Maimakon lada problem za ka samu. Maimakon lada sai dai ga cewa ka je ka ɗauko zunubai kala-kala kana faman dakonsu zuwa ranar alkiyama. Lala mun gane? To da haka dole ne a kula da waɗannan sharuɗa don ya zanto cewa a sun tafi yadda ya kamata. Bayan alƙudratu ala nafaka, sai suka ce kuma a wanda daga cikin malamai, ka sani cewa dole dole in za ka yi auren, kaga akwai adalci, akwai alƙudratu ala nafaka, sannan akwai alƙudratu ala alwatai. Sai kana da lafiya da ikon da kowace za ka iya tarawa da ita. Sai kana da lafiya. La'alla matarka ta farko ba mai sha'awa ba ce, ƙila minti 5, minti 10 kun gama duk abin da za ku yi. To wata za ka je ka auro ta, ta kai 15, ta kai 20. Lala mun gane? To ka tabbatar cewa kai namiji ne cikakke, kuma kar ka yadda ka ringa shan magani, domin shan maganin jima'i yana jawo ciwon zuciya. Domin a lokacin da ka sha maganin, kamar yadda likitocin suke faɗa, kana sa zuciyarka ta yi aikin da ya fi ƙarfinta. Muna gane ha? Shi sa ga waɗansu malaman a zamanin su in suka kalle ne yadda mutane suke ci, sai su ce wani kai ya ƙara. Yanzu misali, akwai wani malami a Sardafi, ya mutu a ƙarni na ƙarshen ƙarni na 8, yana cewa yustahabbu Allah yazida ala wahidatin la siyama fi zamanina hada. An so kan mutum ya ƙara akan ƙwaya ɗaya, musamman a wannan zamanin namu. Kamar yana magana da wannan zamanin namu, aksarin wanda suke yin mata da yawa a wannan zamanin yan kaɗan ne suka cancanta. Mutane kawai kuɗi suke dubawa da jima'i. Wani bai san kuma ba shi da ilimin auren, bai ma sanya ake riƙe mata guda biyu ba. Kawai rigima ce da tashin hankali. Muna gane ha? Wasu kuma malaman suna ganin a'a, abin da ya kamata shine mutum ya ƙara saboda me? Saboda dalilai kamar haka. Na farko dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu da mata ɗaya ba, bai mutu da mata ɗaya ba. Na biyu, hadisin da na karanta mana, a tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyama. In kana da mata da yawa, sai ka fi samun mai ƴaƴa da yawa, sai ka fi samun mata, wato ƴaƴa da yawa. Da ƙarshe,
Wancan
Da ya ƙarshe zan ba da shawara ga ango da amarya. Da ƙarshe zan ba da shawara ga ango da amarya. Da dai angon tsohon ango ne, ba sabon shiga ba ne ɓarawo da sallama. Wannan ya san yadda zai shiga. In ma so yake ɗan yi gulma, ya san yadda zai gulmarsa. Ka san wani bawan Allah ne yana da mata guda biyu. Kullum idan ya zo ɗakin wacce yake so shine a farko, ɗakin wadda baya so ita ce a ƙarshe. Da haka in yana nan ɗakin ya zo da namansa, kaga kawai shiga zai yi. To ran da yake can ɗakin kuma ya fi so ya ba wannan naman. Da haka in ya tashi sai ya wurga mata sai ya wuce. To wata rana ya je wurgawa, ashe suna ɗakin wannan wacce ya fi so ɗin. Da ya wurga naman sai wuce can ɗakin, sai ga bai ga kowa bai leƙa ban ɗaki ga ba kowa, ya leƙa kicin ga ba kowa. Yana zuwa, kasan namiji da wayo, sai ya shigo da gudu ya ce dama wurgo muku ne, ina tunanin za ku tsorata. Eh, ai duk namiji, barin gama, duk zafin kan mutum, duk zafin kan mutum, da yadda zaka mutum ya rena gwamnati.
Na taimaki warisa.
Kai kana tsoron ka faɗi wata magana ga shi ya faɗa kansa tsaye kuma ya kwana lafiya. To a waje yake wannan, in ya shiga gidan romo ne. Malam, ko ba haka ba?
Ala zalika min shahidi.
Yawwa, kaga ya ce shaida ne shi akan cewa haka ne. Bai sai je gidan sai shi gida dole sai da siyasa. Duk zafin kanka sai kai siyasa. Ko duk wanda ka ji ya ce ma ba tsoron matarsa, to ƙarya ma yana tsoron ta. Akwai abin da in ya zo sai ya dan waske, ba zai yi shi kai tsaye ba. Kowaye na gaya ma. To a wannan gabar, wato muna yara, akwai wani bawan Allah, ba zan faɗi sunansa ba. Wallahi duk ran da ya fito waje, a unguwan mu yake, kayan miya yake sayarwa. In dai ya fito waje to sai ya faɗa da wani, tsoronsa ake ji. Ina ƙaramin yaro sai mahaifiyata ta aike da gidansu su nono, ana sai da nono. Shi yana sai da nono kindirmo, matarsa ma tana sayarwa. Da ya je ya ɗauka zai bani, ba ya ce kai kawo shi nan, sai ya miƙa mata kwano na da kuɗin a nata ta bani. Tsoro na farko kenan. Kuma akan ido na ce mai ya share garken tumakanta, na ga ya ɗauki tsintsiya je yana sharewa. Ina da na samu mamanmu, na ce hajiya, kin san kawun nan da ake faɗa da shi? To matarsa zare mai ido take, baba ta buge ta ce kan ƙara faɗa. Akan ido na ta masa, kullum sai ya faɗa da mutane. To shi sa dan a zauna lafiya, dan sai ga mutum ana mai abu yau, gobe zai kafa kyamara ya raddi, amma ko baya matarsa raddi, ko bayan ta fi mai malam, ba haka ba ne? Ta shiga gida ta cashe masa, amma ba zai kafa kyamara ba balle ya mata raddi. Amma wani abu na masa to raddi. Ka sa akwai wanda kana ganin bayaninsa ba za ka yi tunanin cewa wannan, saboda ba ma yadda ɗauki gurin da yake koyar da tsarki ko sallah ko itikafi ba, wannan gurin ya ba wa 'yan masallaci. Inda za a yanko shine zafin kan. Da Allah ba haka ba ne? Amma matarsa ta mai yau ba raddi, ta mai gobe ba raddi, ta mai jibi ba raddi. In ya isa ya zo ya raddi a nan gurin, ba zai yi ba raddi, ba zai taɓa yiwa ba. To da haka mata sai a hankali. Wani sarki matarsa ta takura mai, ya ce ke ki zo gida, an ki zo fada ki ga yadda ake yi mun. Ta zo fada, ya zauna akan karagar mulki, kowa ya zo ya zube, kowa ya zo ya zube. Ana koma gida kawai ta ci gaba da abin da take. Ya ce ke wai bai je fada kin ga yadda maza suke a gabana ba? Ta ce ba ranka ya daɗe, ai abin da zaka yi, yadda kake zo min da daddare haka zaka je musu ka gan za su tsaya. Wallahi ta zai sarki ya haukaci. Da ba haka ba? Ta zai sarki ya haukaci. To shi sa mata sai a hankali. Da haka wani bawan Allah, ba mai malami ba ne, ya bayar da waɗansu shawara guda shida ga miji da mata in dai ana so a samu successful marital relationship, in dai ana son a samu alaƙa aure da ta yi nasara, to sai an sa waɗannan abubuwan guda shida. Abu na farko suka ce a samu abin da kira mutual understanding, fahimtar juna, ka fahimce ta, ta fahimce ka. Yanzu in kana da mata, ko iyayenta ba su kai ka sanin halinta ba.
Kai ma ko iyayenka ba su kai ta sanin halinka ba, sai an samu mutual understanding, ka fahimci matarka. Me yasa za ga Aisha, manzo Allah sallama ya ce da Aisha, "Na gane in kina fushi, na fahimce ki." Ai mutual understanding ne. Yace in kina fushi, in ba kya fushi, kina shiri da ni. In za ki rantse sai ki ce wa rabbi Muhammad, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kina jin haushi na irin namiji da matan nan, sai dai ki ce wa rabbil Ka'aba ko wa rabbi Ibrahim. Waye rabbul Ka'aba? Waye rabbu Ibrahim? Waye rabbu Muhammad? Ai dai shine Allah. Amma in tana dan jin haushi irin jin haushin miji da mata, sai da ce wa rabbi Ibrahim ko wa rabbil Ka'aba, amma ba ce wa rabbi Muhammad ba. Kaga wannan fahimtar juna ne. Lokacin da yan Habasha suka zo suna wasa da takobi, ai Aisha ta leƙo ta kafaɗar Annabi sallama kamar da ke cikin Bukhari, tana kalla. Manzo Allah zai juye ce mata, "Ya ishe ki?" Ta ce a'a. "Ya ishe ki?" Ta ce a'a. "Ya ishe ki?" Ta ce a'a. Ta ce dalilin da yasa nake cewa bai ishe ni ba, dan mutane su gane matsayina a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan matsayin da kaga mata suna yi, matarka ta gida tana son ƙauna mata tana da matsayi. Yanzu idan ka zo matarka, ka kula, in kana da mashin, babur ko mota, ba abin da matarka take so in za ta je unguwa, musamman gidan biki ko gidan suna, ka kai ta. Sannan ba za ta yadda ka kai ta ƙarfe 7 ko 8 ba, a'a, sai dai 11, 12, ƙarfe 1. Kun san me dalili? Kowa ya zo, don a gane mijinta yana canta, gashi na har gidan biki yake kawo ta. Shi sa idan ka je za ka ɗauke ta, kamar iri na da bana jira, kafin minti 30 na sanar da ke ga nan zan taho. Wanda kuma zai iya wannan jiran, to ka sani za ta yi minti 15, minti 20 in ka je bata fito ba. Kun san me yasa? Ba abin da take, ta gama shiryawa, nan ɗaki za ta shiga ta ce shine ya zo, shine ya zo fa, shi ya zo ɗauka na. Wai a gane wai mijinta yana da ƙima, yana santa. To in kun fahimci juna a wannan, sai ka ringa mata abin da take so. Annabi sallama yakan akan abin hawa yakan tsaye tsuguna, matarsa ta taka kafarsa ta hau kan abin hawa. Yayi wa Safiya wannan. Ka kai ma ba laifi ka samu wata mota ka Peugeot 206, za ku tafi unguwa da amarya, ka je ka buɗe mata shiga nan, inda hali ma ka ɗan kaɗe mata, saboda su mata 'yan kwalisa ne, ba kamar mu ba ne. Sannan ka zagaya ka shiga kai ta. To a lokacin za ta cewa ita kamar an ba ta wannan duniya gaba ɗaya. Saboda mace ba abin da take so ta gani shine mijinta yana santa. Alfahari ba suke da juna. Matan manzala sai salama suka balle matan mu. Zainab binti Jahash in tana so ta nuna matan Annabi matsayinsu, matsayinta, sai da ce zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Ko fa iyayenku ne suka ba Annabi aure gaba da gaba, baban ke bayar, Annabi ya karɓa. Ta ce amma ni kuma daga saman bakwai Allah ya ɗauro aure na. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Kaga Allah ne ɗaura auren da wannan take alfahari. Aisha kuma sai ce ya makin Allah, kai ne ka zo zaka yi kiwo da dabbobinka, nan wata gona ce, nan ga waɗansu gonaki an shiga an yi kiwo, amma nan wata gona ce da take lib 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 ba wanda ya shiga kiwo, a ina zaka je kai kiwo? Wata na nufin duk matan Annabi zawarawa ce, ita kadai zawarawa ne, ita kadai ce budurwa. A samu fahimtar juna, ka fahimci abin da matarka take so da abin da ba ta so, ka fahimci in kai mata kaza akwai damuwa, in ma kaza akwai damuwa, sai a zauna lafiya. Shine mutual understanding. To sannan ku sani, duk wani mutum da ka sani a duniya yana da halin da in kana mu'amala da shi ba za ka ji daɗi ba. Kowaye wata ran sai ma ba daidai ba. Sai ka ce to idan mutum ya ma, idan kika yi mijinki ba daidai ba, to ya kamata ya amfani da patience, haƙuri. In shi ne ya yi miki, kima ya kamata ki zama kina da haƙuri. To in ka yi haƙuri a wannan lokacin, to zai sake wani abu a gaba. Sai aka ce sai a samu tolerance. Ka fahimci a wani halin wani ne kaza, wani fushi ne halinsa, wani faɗa ne halinsa. Kana gama fahimta, ka gama da shi. Kaga ga mutual understanding, ga patience, ga tolerance. Suka ce sai a samu abu na gaba, shine forgiveness. Malam, in ta ma laifi ka yafe, da ita da uwar gida, kai ma in kai musu yafe, shine forgiveness. Domin in an yafe, in sati mai zuwa an ƙara yin laifi, ba za a zo a ringa cewa ai wancan satin ma haka kika mun ba, wancan satin ma haka mun. A'a, an samu forgiveness, an nemi lada a wurin Allah kuma an samu. Wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar suka ce sai an samu abin da kira sacrifice.
Aure baya zama sai da sacrifice. Ba iya haƙƙi ba ne kawai a cikin aure. Akwai sacrifice na dukiyarka, na lokacinka, na fahimtarka. Wata za ka tafi umara, kana da hali ka biya mata. Shin sharaɗi ne a zaman aure sai ka kai matarka umara? A'a, amma tadhiya ne, sadaukarwa ne. Sai ka siya mata ticket, ka siya mata visa, sai ku tafi. Wannan tafiya akwai jin daɗi a cikinta. Bari in gaya muku wani abu: idan kana samun saɓani da matar ka rasa yadda za ku canja environment. Na taɓa ganin wani shiri a Saudiya haka, shi wannan bawan Allah ya ba da shawara. Same case kuma sai na samu wani ɗalibin mu ya zo ya ƙara aure, gidan ya ƙi zaman lafiya, kuma ya rasa waye mai laifi. Yayi yayi amarya ta gaya mai me ake faruwa, ta ƙi. Na ce to abin da za ka yi, ka ɗauke ta ku tafi wani gari da ita, ku sauka a hotel kullum da safe da yamma, ku tafi da katuwar carpet ku shimfiɗa a waje, iska na kaɗa ku, tunda kana da hali. Sannan ku siyo kayan shaye-shaye kuna sha, ba fa shaye-shaye na ƙwaya ba, a ina nufin ice cream da yogurt da kaza da kaza irin wannan. Wallahi rana na biyu kira ne ya ce, "Malam, problem ya warware, amarya ta yi bayani dalla dalla." Shi kenan matsala ta wuce. Mata ba da zafin kai ake zama da su ba. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya ce matarsa sun yi faɗa, ba ta bashi abinci. Na ce ba dai kana da kuɗi ba? Na ce in ka ta wuri da zaki zaka wuce ta Kabuga, akwai Yahuza Suya. Lokacin shi kaɗai ne mai sai da kaza. Na ce ka sai kaza, ka sai lemo exotic, a lokacin 200 ne. Sannan ka sai wannan faro water. In ka zo gida ka ringa cin rabi kana ajiya, amma ruwan ka shanye duka. Sai ci kaza rabi ya bar, a sai cinye duka. Rana na uku da ya ce min har yanzu ba ta ba, na ce in ka je ka ci rabi rabi amma ka shanye ruwa. Da ya ci rabin kaza ya ajiye, ya sha exotic rabi ya ajiye ruwa, ya shanye kayansa. Na ce sai ka kwanta kai kamar ka yi bacci. Da ya kwanta aka samu ɗan kamar minti 10, ta tabbatar ya yi bacci, sai ta taso sadaf sadaf ta zo kan kazan nan. Ka san mata mayin nama ne. Ta zo kan kazan nan ta fara ce ke uban waya ce ci min kaza? So yake bada ci, amma da hada da uban waye. Kawai yarinyar ta fice da guga, "Ni wallahi ba gaba a kawo ni." Kawai yarinyar ta lamushe kaza ta shanye exotic, kuma shi kenan aka ci gaba da zaman aure. Ba shi kenan an zauna lafiya ba? Ai wani abin karkai wani rigima ko tashi hankali. Na san case ɗin mutumin da ya kawo min ƙara, matar ta ce mai in ban da kaddara za ta aure shi. Wai wallahi sai ya sake ta. Nace a ka kwar sake ta, ka nemi hanya ku shirya. Ya nemi suka shirya normal. Na ce to sai ka zo kuna hira da ita, ka sai muku abu mai kyau kuna ci, sai ka kai naka baki kice kin san wani abu, Allah ba dan kaddara ba da baki zan aura ba. Ana shiri ana komai. Ya ce kai, kin san wani abu, ba dan kaddara wani ba ke zan aura ba. Wa za ka aura? Na ce wata ce. Ya ce wata ce. Ta fara bala'i. Washe gari da safe ya tafi kasuwa, kawai sai ta kira ni a waya. Akar makallahu, wannan almajirin naka kaza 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 ya ce mun in ban da kaddara za a. Na ce a ki haƙuri. Yana nufin ai kuma ita ce da abu mai kyau da mara kyau kaddara ba haka yake. Na ce a ai mumini ne shi, da abu mai kyau da abu mara kyau duk kaddara ce. Sai na ce ke ma in kin aure shi kaddara ce, shi ma da ya aure ki kaddara ce. Wai ba ta so, wai ita dai ba ta so ya ringa gaya mata. Na ce to ina jin gaya mai kike. Ta ce so ɗaya ne fa. Na ce to ke ma ki daina. Daga rana ba ta ƙara ce min in ban da kaddara ba. Ka san mace tana so cuce kawai in ban da kaddara. To ke in ban da kaddara na aure ki? A in ban da kaddara ba za ki aure ni ba. To ni ke in ban da kaddara zan aure ki? Kaddara ce. Ba dan kaddara don mace ta ce ma in ban da kaddara to sai me? In ban da kaddara. To a taƙaice dai sai an samu sacrifice. Kai suka kara cewa wai ana samun na tsallake, ana samun apology. Me wannan apology yake nufi? Kakkai girman kai. In kai matar ka laifi ba ta haƙuri. Wata na taɓa yin wani bayani, nace in zaka ba mata haƙuri, maza da yawa shi kansa haƙuri fa da soyayya ake so a ba da shi. Wai matan nan ba komai ya halatta ku yi ba ne? Komai ya halatta. In zaka ba ta haƙuri, mata abin da suke so shine duk abin da zaka yi musu ka sa soyayya a ciki. Da zaka yi mata laifi, in ka zo ba ta haƙuri ka janyo ta jikinka, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ka samu kunnanta ka raɗa mata, ka ba ta haƙuri a cikin kunnanta.
Wala sai dai mutane su mutu, kai ba a ji abin da ka faɗa ba, amma ita sai dai a ji tana faɗa cewa ta haƙura, ta haƙura. Da zumuɗiya ta fara, "Na haƙura, na haƙura, ba komai darling, sorry, sorry," shi kenan magana ta wuce. Amma ba ku iya ba ko kaga kamun kaza da alaƙa alin ya haƙuri. To wannan haƙuri ne? Wannan ai zagi ne. Juwar ita za ka yi jikinka, ka raɗa mata a kunne, la'alla ma kana shafa gashinta, sannan ka ba ta haƙuri. Haƙura za ta yi. Da ba haka ba, haƙura za ta yi. Amma problem ɗin da ci da ƙarfi, da ci da ƙarfi kuke zama da matanku, su kuma mata da soyayya ake zama da su. Da mun gane? Abu na ƙarshe shine suka ce wai a sami confidentiality, secrecy, shine sai an samu sirri tsakanin miji da mata. Kar ka yadda kai faɗa da matarka ko ku samu saɓani ka gaya Albayan, kar ka gaya mai, ni ma kar ka gaya mu, kar ka gaya malam, kar ka gaya, ku warware a tsakaninku. Saboda duk wanda zaka ba labari, feelings ɗin da yake da shi na soyayya, na kake da shi na soyayya, he doesn't have it, bai da shi. He doesn't have that feelings, bai da shi. Yadda kake jin matarka a rai, yanzu za a zo a ce a nuna wani a cikin muna a ce matarsa ta mutu, kawai muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muka bar sallah, Allah ba ci gaba za mu da harkokin mu ba. Kai kuma kana nan kana jimami saboda kana da soyayyarta da tausayinta a cikin ranka. Mu ko ba mu da shi. Mu kawai yar mu ce musulma, ta riga ta mutu, kuma mun sha ganin ana mutuwa, sai mu roƙa mata gafara, wannan mutuwa ta zama mana wa'azi. Amma kai kuma sai ka shiga damuwa. To da haka in dai ba aure matsalarsa ta kai nisa ba, to ku ringa warware matsalar ku a tsakanin irin wannan auren, sai a zauna lafiya. Ni na da mata mun haura shekara 20, ko kawa ko aboki ko dan uwana ko dan uwanta, ba wanda ya taɓa mana sulhu. Ba a mana sulhu, ko muna samun saɓani sai dai a zauna a warware. Amma ko mu ba mu taɓa daina maganar kwana ɗaya ba. In an samu saɓani na fita, kafin in dawo duk abin da ake ni abin ni ina da tsarin abinci. Abincin da nake ci da daddare daban ne. Kuma ni ka ɗauka mai daɗi ba, a wanda zai gyara mun lafiya nake ci. Ba na cin abinci na kwanta, sannan ba na cin mai nauyi. Wani sa'in ma salad da cucumber kawai za a haɗa mun, wani lokacin a haɗa da kwai, wani lokacin a haɗa da kifi, wani lokacin babu. Shi zan ci in samu awa 1 a falo, sannan je in kwanta. Kuma wani lokacin sai na hau kafar bene na sauko, na hau na sauko. Wani lokacin sai na fita ne yawo, sai zan yi wankan kwanta. To duk abin da nake buƙata za a tare da mu. Ina shan irin shayin goruba, ina zuwa zan gan shi an cika plus an ajiye mu. Haka nake, ba ma gaba kwata-kwata, ba ma yi. Kuma ni ka gan nan yadda nake, idan zan fita yanzu, kaga kamar yau da zan tuta ne a haɗa mun akwati na, sai na buɗe zan gane kayan da aka sa. Zan dai ce a sa mun kala kaza, amma kala wane ne wane ne ban sani ba. Da haka ni in ne wanka ma na fito sai na ce a zaɓo mun kaya. In an zaɓo mun kaya, in ce a zaɓo mun hula. In na sa hular za ta zo duba da ce wannan ya hau saiti ko bai hau ba.
Matan guda ɗaya ce?
Mata na nace. A ba kai yanzu ka kalle ni, ka kalle ni ka ce mata ɗaya garan ada, sai na koma Kano a ƙasa dan ban da amfani. To a samu sirri, ku ringa ɓoye sirrin ku, ku ringa sulhu a tsakaninku a karama kalla. In an yi wannan sai aure ya zauna lafiya. To a nan gurin nake cewa abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa. Wannan aure na Malam Sani Isa, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya tara su a cikin albarka, ya ba zuriya mai albarka. Allah ya ba wa uwar gida da amarya zaman lafiya. Wajibi ne malam ya mutunta uwar gida, dan uwar gida ce ta riƙe shi, a gan shi fes fes, a gan shi ya gagaru hukuma. In nace ya gagaru hukuma, ina nufin yana gaya hukuma maganar da bata wuce ka'ida ba, kuma ana ƙyale shi. Na ka yi tafsiri yayi ko? A sannan uwar gida amarya ta gan shi fes fes, aka yi nemi aure aka yi, ita ma amarya ta kyauta da ta auri malam a matsayin malam. Da haka dukan suna buƙatar adalci.
Amma kar a manta da matsayin uwar gida. Ni na taɓa yin lacca, na ce ina da wata uwar gida sunanta No Go Area. Ina jin da yawa sun ga wannan. Yawa, da haka uwar gidan ne sai an kimanta ta, an mutunta ta, a girmama uwar gida. Amarya ma ta girmama uwar gida, amma ita kuma uwar gida ta mutunta amarya, kar ta wulaƙanta ta. Dala an gane ko? To in an yaka auren zai zauna lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Khadija ta rasu yakan sa a yanka dabba, a yi romo, ya aika ƙawayenta. Kuma ya ce inna husnal ahdi min al imani. To Allah ya ba da zaman lafiya a cikin wannan aure. Na ga masallacin matasa da yawa. Duk wanda bai da aure a cikin matasan nan, Allah ya hore mai yadda zai yi.
Amin.
Allah ya hore masa yadda zai yi. Masu mata ɗaya a cikin kuma Allah ya ƙara musu.
Amin.
Masu mata biyu in suna da buƙata, Allah ya ƙara musu ta uku.
Amin.
Allah ya ƙara musu ta huɗu. Masu ta hudun kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su ikon riƙewa. Allah maɗaukin sarki ya raba mu da yin azumi ba aure. Allah ya raba mu da yin azumi ba aure. Allah ka raba mu da yin azumi ba aure. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.